Habibullahi da Musa Yaro, sannunku da ƙoƙari. Mun kuma gode, Allah ya saka da alkhairi. Mun ga tattaunawa da ta gudana a gidan Habibullahi da aka yi akan wannan kadiya ta wasan da Musa Yaro ya haɗa ya gayyaci mai girma MD Ali Nuhu. Ambassador, da a ce kafiri ne kai ba za ka musulunta ba. Ba shakka da kafiri ne kai, ambassador, wallahi ba za ka musulunta ba. Irin wannan taurin kai da hakiki cewa da maganganu waɗanda ba su da amfani, ba su da ma'ana, ba su da tushe. Wallahi tallahi da kafiri ne kai, ambassador, ba za ka musulunta ba, haka za ka tafi. Wannan maganganun da kake yi, na rantse da girman Allah akwai wani abu a ranka, kuma kana da wani gilli na so ka ci zarafin Ali Nuhu ko kuma ka sa a ci zarafinsa. Domin babu yadda za a ce 'yan ƙasar ka waɗanda kuke mutunci da su, ba yara ba, masu hankali, a ce su fito suna fahimtar da kai, amma ka kasa fahimta, kana hakiki cewa kai Ali Nuhu yayi ba daidai ba, kai kaza da kaza. Kuma kai ɗin nan ka kasa ka kawo evidence, wata hujja da za ta nuna cewa eh yayi. Yanzu misali maganganun da kake yi, ka kaddara Ali Nuhu ba bai fai ba, domin ba ku da hujja, bai yi ba, amma me mu kaddara yayin, a baka wata dama. Kawai dan Ali Nuhu ya ce kar ai kaza ko kuma kar a zo kaza, shikenan kawai sai ya zama mutum mai aibu ba tare da ka san dalilin da ya sa yi wannan abun ba. Ambassador, ina so ka sani, duk lokacin da kaji an ce maka wannan mutum dattijo ne, ba wai dole sai yana da shekarun tsufa sannan za a kira shi da dattijo ba. Wato yana da wata nasaba da wata daraja ta girmama kai da kuma daraja da Allah ya masa a cikin al'umma, kamar yadda shi MD Ali Nuhu ya kasance. Idan kaji an ce maka mutum akili, ba ana nufin dole sai mutum ya kai matsayin girma sannan za a kira shi da akili mai hankali ba. Ko da mutum yana da ƙananan shekaru yana iya samun daraja ya zama akili. Abin da ake nufi da akilin mutum shine tabbataccen mai hankali, kamar yadda shi mai girma MD Ali Nuhu ya kasance. Saboda haka duk mutumin da ya ce ayi, in dai ya kasance mutum da irin MD Ali Nuhu, to zai iya zama wannan abun ayi kawai abu ne mai kyau. In Ali Nuhu ya ce a bari, tana iya yiwuwa wannan abun ba shi da alkhairi ko kuma ba zai haifar da ɗa mai ido ba. Yau idan Ali Nuhu aka ce maka yara sun shirya za su je, ko kuma an gayyata ya ce kar su je, bai fai ba, bai faɗa ba, amma mukaddara a ya faɗa din, to fa wannan abun idan har ka yarda da cewa Ali Nuhu tabbataccen mutum ne, dattijo akili, ya ce kar su je, to bai kamata ka ɗauko wannan abun ka kalle shi a wata fuska ta cewar baya ƙaunar ku ba ko kuma baya son ku ba. A'a, wannan abin da ya faɗa to tabbas abu ne mai amfani, kuma tabbas tun da ka ayi to ka ayi din abu ne wanda wala Allah rashin yin sa ya fi alkhairi. Idan Ali Nuhu, gashi nan ƴan ƙasar ka ne suke gaya maka, ƴan ƙasar ka ne suka fito suke gaya maka abin kunci da takaici, ƴan ƙasar ka ne suke gaya maka wane ne Ali Nuhu, Ali Nuhu wai ƴan ƙasar ka ne suke gaya maka ƙaunar da Ali Nuhu yake musu. Wani irin toshewar basira ne da taurin kai. Ƴan ƙasar ka ne suke gaya maka irin alkhairai da soyayya da Ali Nuhu yake musu ma, privately irin soyayya da Ali Nuhu yake nuna musu ma VIP ce. Soyayya da Ali Nuhu yake nuna wa ma ƴan Nijar ɗin, ƴan ƙasar ka ne suke faɗa VIP ce. Abun kunya, kana ta kiki cewa kai dole sai an ga laifin Ali Nuhu, kana ta ɗora mutane akan wani kadami, dole sai an ga laifinsa. Wani irin tashin hankali ne. Haba ambassador, bawan Allah nan in bai ƙaunar ku, zai ƙaunaci Musa Yaro, zai ƙaunaci Habibullahi, zai ƙaunaci ga su nan da yawa da dama. Shi kansa Baba Roja din suna da kyakkyawan mu'amala. Kake kai ka zo nan kana ta hakiki cewa kai dole sai an ga laifinsa. Gaskiya da kafiri ne kai, na rantsa da Allah ka koma ga Allah, wallahi ba za ka musulunta ba, saboda kana da mugun taurin kai. Haba da Allah, kai dole sai an ga laifin mutum, an ga aibinsa. Wannan wace iriyar rayuwa ce? Duk wutar da ta tashi ana so ta mutu, Ali Nuhu ake so ya sa baki domin ta mutu. Kuma Ali Nuhu baya shiga irin wannan abubuwa saboda dattijo ne shi, akili ne shi. Duk waɗannan abubuwan Allah ya bashi darajar da baya bi ta kansu. Saboda haka in za ku yi gada ku, ku daina sako sunansa. In za ku yi haura haura ku, ku daina sako sunansa. Na ji wani yana magana wai so yake wai Ali Nuhu ya fito wai ya ce wai ya yi laifi a yakuri. Kai ba ku san shi ba. Ai ko ni yanzu na yi maka laifi, ambassador, baka isa fito in baka haƙuri ba, sai dai idan Ali Nuhu ne, irin su Ali Nuhu ne suka yi magana suka ce fito in baka haƙuri. Ko kai yanzu ne maka laifi, to na rantsa da Allah sai dai irin iyayen gidana su fito su ce in baka haƙuri, wala Allah Rarara ya ce in baka haƙuri, ko kuma irin Alhikima ko Ali Nuhu da sauransu, irin su Zango, sai dai in su ne.